إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya gare sa bisa wannan babban ni'ima ta raya mu har muka ga kamawar wannan wata mai albarka. Lallai wannan baiwa ce kuma ni'ima ce da fadla daga gare sa subhanahu wa ta'ala zuwa gare mu. Muna nanata ko da yaushe hadithin nan da al'imamu Ahmad ya fitar daga Abu Huraira mai nuna Ramadan ya ruske ka ni'ima ce da fadla daga Allah. Abu Huraira radiyallahu an ya ce wasu mutane guda biyu ‘yan ƙabilar Quda'a sun musulunta tare zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikinsu sai ya yi shahada a fagen fama, ɗayan kuma Allah ya raya shi bayan shekara Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi na biyun ba a fagen fama ba. Talhatu ibn Ubaidillah radiyallahu anhu ya ce sai aka nuna mani aljanna, sai na ga wannan da ya mutu daga baya ba a fagen fama ba ya shiga aljanna kafin wannan da ya fara wafati amma a fagen fama. Talhatu ibn Ubaidillah radiyallahu anhu ya ce sai hakan ya bani mamaki, don haka kashe gari sai na labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alam awalaisa annahu qad sama ba'dahu Ramadan? Shi wannan da ya shahada a fagen fama, wannan da ya rayu bayansa, shin Ramadan bai ruske shi ba? Wato Ramadan ya ruske ka, lallai ka san babban ni'ima ce daga Allah, babban fadala. Wasu na can a kabari suna bege da fatan A ba su damar wannan wata ya riske su, amma wannan gurin nasu bai cika saboda tasu ta riga ta ƙare. Kai da ke da rayuwa da ke numfashi, Ramadan ya tsaya, to lallai ka ji a jika cewa Allah ta'ala ya ƙara yi ma ni'ima da fadala, Allah ta'ala ya ƙara wato baka dama mai ƙwari ta neman gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin bai azumci Ramadan bayan wankin da ya shahada ba? Aka ce eh. Shin bai yi sallah raka'a 6,000 da kaza da kaza ta nafila ba? Aka ce eh. To wannan ibadun da ya ƙara bayan wankin, to shine ya girmama, ya hauhawa, ya bunƙasa ladarsa. Da haka lalle ‘yan uwa mu ƙara yi ma Allah godiya bisa wannan ni'ima da fadla da baiwa ta ba mu dama watan Ramadan ya ruske mu muna da rai da kuma lafiya. ‘Ya'yan uwa masu albarka, wannan wata na Ramadan yana da ababe wanda wasu watannin ba su da shi. Al'imamu Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa Tirmidhi rahimahullah, a littafinsa Jami'u Tirmidhi ya kawo hadithi har wa yau daga Abu Huraira radiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati ajma'in, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, ranar da wata ya tsaya, in dai watan Ramadan ne, manzala sallam ya ce suffidati shayatin wa maradatul jin. Allah ta'ala zai umarci mala'iku su ɗaɗɗaure kangararin aljannu da shaiɗanu. Waɗanda za a bari cikin aljannu su ne masu imani musulmai, ko da fasikai ne, inda akwai imani za a bar su. Amma shaiɗanu, wanda galibin mutane malamai na cewa shaiɗanu zuri'al iblis ne ba musulmi. Sauran aljannu ana samun kafiri, ana samun musulmai. To su ma sauran aljannun maradatul jin kangararrin ba a barinsu. Shaiɗanu gaba ɗaya a ɗaure, haka nan ma tsageru da kuma kangararrun aljannu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, wa yuftahu abwabul jannati wa lam yughlaq minha babun. Sannan za a bubbuɗe ƙohohin aljanna, ba za a rufe ƙoha ko ɗaya ba. Allah ya ce, wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Yinin kiyama za a tattara waɗanda suka yi aiki na ƙwarai suka bi Allah subhanahu wa ta'ala, za a tattara su zuwa aljanna tasasa tasasa. Amin. Yayin da suka kusa isa, za su iske duk ƙohin aljannar an buɗe. Mahallin shahid, wa futihat abwabuha, aljanna tana da ƙohohi. Nassan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙohohin takwas ne. Hadisin Muslim, hadisin Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya kyautata alwala, ma'ana man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, yayi alwala kuma ya kyautata alwallar, bayan ya gama yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce futtihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Za a buɗe mai ƙohohin aljanna guda takwas ya shiga wanda yake so. Wannan hadisi sai ambaci ƙohohin aljanna guda takwas ne. Haka na ma hadisin Ahmad Ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullah, hakanan Ibn Majah, wanda manzala sallam ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at ba'laha futihat laha abwabul jannati thamaniya tadkhulu min ayyatiha sha. Mace idan ta tsare sallolinta guda biyar, ta kiyaye da tsare azumin watan Ramadan, ta tsare farjinta, ta yi biyayya ga mijinta, za a buɗe mata ƙoyoyin aljanna guda takwas ta shiga cikin wanda take so. Da haka a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi ya ce ƙoyoyin aljanna za a buɗe su gaba ɗaya, walam yughlaq minha babun, babu ƙofa ɗaya da za a rufe. Wa ghulqat abwabul jahimi wa lam yuftah minha babun. Hakanan ƙohohin wuta za a kukkulle su, za a ruhe su, ba za a bar ƙofa ɗaya a buɗe ba. Allah ta'ala da ya ce wasiƙan ladina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha. A ranar kiyama za a tattara kafirai a kora su zuwa jahannam. Yayin da suka iske ta ko suka kusa isa, a lokacin za a buɗe ƙohohin. A na aljanna ƙohohin na buɗe, domin ɗaki mai dausayi ƙohohinsa na buɗe, dausayin na ƙara tabbatuwa, na ƙara yalwa, na ƙara bibitar ko'ina na gidan. Yayin da wuta ke babbaka ko'ina rufe, ana buɗewa tururin kaɗai ya ishi azaba. To haka za a yi wa kafirai, sai sun kusa isa za a buɗe ƙohohin, yanda suratin zai fara bugar su kafin tsuntsugurin wutar. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsumun. Ita wuta tana da ƙohohi guda 10, a guda bakwai. Don haka a wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana albishir da cewa da zaran watan Ramadan ya tsaya, za a ɗaura aljannu, shaiɗanu da kangararin aljannu, za a bubbuɗe ƙohohin wuta gaba ɗaya, ba za a bar ƙofa ɗaya rufe ba. Za a buɗe ƙohohin aljanna, za a rufe ƙohohin wuta gaba ɗaya, ba za a bar ƙofa ɗaya a buɗe ba. Za a bubbuɗe ƙohohin aljanna, ba za a bar ƙofa ɗaya a rufe ba. Wannan wani yanayi ne wanda in ba a Ramadan ba al'umma ba ta samun kanta cikinsa. Wannan ko shakka babu nuni ne akan ni'ima da baiwa da fadala da Allah ya maka, ya mani, ya mamu, da muka ga kamawar wannan wata mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yunadi munadin, mai yekuwa zai yekuwa, ya ce ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kulla lailatin. Mai yekuwa zai yekuwa, ya ce ya kai mai nufin alkhairi fuskanto ita aikatawa, ya kai mai nufin sharri bari rage, domin wata mai alfarma ya tsaya. Kuma a kowane dare na Ramadan akwai adadin bayin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yantawa daga wuta, shine walillahi utaqa'u minan nari wa zalika kulla laila. Duk dare na Ramadan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai adadi na bayi na Allah da Allah ke ‘yantarwa daga cikin wuta. Da haka lallai fa bidhalika falnafrah, dalilin wannan mai Murna, mai farin ciki da wannan wato yanayi makaranta mai tsada da Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna rayuwarmu ta kai kuma muka ga kamawarsa. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala yadda muka ga farkonsa cikin ƙoshin lafiya da tarsashi na rayuwa, ya Allah ka sanya mu kammala shi lafiya. Ya Allah ka datar da mu wannan dare na Lailatul Qadari wanda shine mafi alkhairi akan dare 1000 da aka yi ibada wanda ba shi ba. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan haɗuwa ta tafsiri na Ramadan na wannan shekara ta 1445 a yau Litinin 1 ga watan Ramadan, muna cike da farin ciki da murna da haɗuwa da al'umma masu albarka domin fara wannan tafsiri na wannan wata mai alfarma mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala yadda za mu fara lafiya, mu kammala lafiya, yassare mana karanta daidai, fassara daidai, kuma ya ba mu ikon aikatawa abin da shine daidai. A lallai ya ‘yan uwa masu albarka, muna cikin yanayi wanda ke da buƙatar faɗakarwa da tambihi a kan tsadar rayuwa da tattalin arziki wanda wannan ƙasa da ma sauran duniya suke fama suke gamo da shi. Duk da cewa in ka kalla za ka ga ta'azzarar da kuma wato munin al'amarin ya ɗara ƙamari a wannan ƙasa tamu mai albarka, da haka ya wajaba faɗakarwa akan ababen da da yardar Allah subhanahu wa ta'ala idan aka bi su za a iya samun sauƙi na rayuwa daga gare sa subhanahu wa ta'ala, kuma yanayin da bayi suke za su iya samun sauƙi daga Allah da kuma sauyin abin da shine mafi alkhairi mafi albarka. Ya ku ‘yan uwa, Abul Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wata da wasu ababe wanda ya kamata mu sa su a dubinmu don mu amfana kuma mu yi koyi da shi subhana sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas ya ce, kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta. In an ce aljudu, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah a Fathul Bari yake cewa i'ta'u ma yanbaghi liman yanbaghi, ba da abin da ya kamata ga wanda ya kamata. Ba a ce badawa ba kaɗai, a'a, ka ba da abin da ya kamata ka ba da, kuma ka ba wanda ya kamata ka ba, ba wanda bai kamata ba. To a nan Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, kuma lokacin da ya fi yin kyauta wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, lokacin da kyautarsa ta fi ƙamari, ta fi yawa, to ba kamar idan Ramadan ya tsaya. Domin wata ne Wanda buƙatuwa ga al'umma take hauhawa, sannan buƙatuwa daga mabukata take ƙaruwa, yayin da ɗan adam mai shi yake azumi yake ƙagare rana ta faɗi don ya buɗe baki, to wani na nan in ranar ta faɗi ba abin da zai buɗe bakin. Da haka Annabi sallama yana da kyauta, ya fi kowa kyauta, amma a cikin Ramadan kyautar ta fi lunkuwa, ta fi yin yawa. Jibril a Abdullahi Abbas ya ce hina yalqahu Jibril, wanda a watan Ramadan Jibril alaihi salam na zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadana fayudarisuhu alquran. Kowane dare Jibrilu alaihi salam na zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan, yana mudarasa tilawa na Alƙur'ani mai girma. Ibn Hajar ya ce, duk abin da aka sabkar daga watan Ramadan da ya wuce zuwa wannan, sai manzon Allah sallama ya yi tadarusinsa tare da Jibril. Ya karanta, Jibril na ji, wanda aka shafe a tabbatar da an shafe, wanda yake nan a tabbatar. Haka za su sai kowane dare daga cikin daruruwa na Ramadan. Ibn Abbas ya ce, fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan, lokacin da Jibrilu alaihi salam ke zo masa suna mudarasa ta Alƙur'ani, to kyautarsa ya tafi ta iska wanda ya taso. Misali, yanzu iska mai daɗi ya kaɗa, wane ne ba zai ji shi ba? Iskan zai ce a'a, da wane da wane su ji, da wane da wane kan su ji. Iska na haka nan zai game kowa. To haka Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya kamanta kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan. Don haka akwai ababe biyu wanda ya kamata mu kalla, ɗayan ya shafi kowa da kowa, ɗayan yana da alaƙa musamman masu hannu da shuni. Abu na farko dai, Ramadan wata ne na Alƙur'ani mai girma. Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alƙur'an. Watan Ramadan wannan da aka sabkar da Alƙur'ani a cikinsa. Lallai watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani mai girma. Ya ɗan uwa, kada ka yi sake mai da watan nan watan karanta Alƙur'ani. Ka ba shi lokacinka, ka ba shi haɗin kai na karanta Alƙur'ani mai girma, saboda fadala ce da daraja, ƙari a kan ƙari. An sabkar da Alƙur'ani a sauran watanni, amma wahayi na farko da ya sabka a kan manzala sallama na Alƙur'ani, to ya sabka ne a watan Ramadan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a daren Lailatul Qadr. Don haka da wannan malamai ke jan hankalin al'umma da cewa mu duƙuha a tilawar Alƙur'ani a wannan wata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake duƙuha wajen mudarasarsa tare da Jibrilu alaihi salam. Kowane dare Jibrilu na zuwa domin yin wannan aikin mai matuƙar tasiri, mai matuƙar muhimmanci. Imamu Qatada Ibn Da'amata Sadusi rahimahullah, ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Abbas, ya kasance wajen Ramadan duk sati yake sabke Ƙur'ani. Idan Ramadan ya zo, duk bayan kwana 3, idan goman ƙarshe ta zo, kullum. Don a nuna yadda salaf ke duƙuha wajen karanta Alƙur'ani idan wannan wata ya tsaya.
Al'imamu Shafi'i Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i ya kasance idan watan Ramadan ya tsaya, yana tsayawa ran nan kayan alfijir zai sauke Ƙur'ani, sannan sahiya zuwa rana ta faɗi zai ƙara sabkewa. Haka za a yi ta yi har Ramadan ɗin ya hita. Sabka 60 yake idan Ramadan ya tsaya, rahimahullahu rahmatan wasi'a. Ta dare daban, ta safiya daban. Yadda salaf ke alaƙanta wannan wata da Alƙur'ani. Al'imamu Malik, Imamu Darul Hijira, rahimahullah rahmatan wasi'a, majalisinsa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam majalisin hadithi ne, yana karantawa ya ce an wane, an wane, an wane, ya ce an sahibi hadal qabri sallallahu alaihi wasallam. Amma idan watan Ramadan ya zo sai a kulle darasi na hadithi ya duƙuha karatun Alƙur'ani. Don haka ya ‘yan uwa, kada mai shagaltarwa ya shagaltar da mu, kada lususu Ramadan, ‘yan sane na watan Ramadan, barayi ‘yan damfaran watan Ramadan su ɗauki hankalinmu su raba mu da duƙuha wajen karanta Alƙur'ani mai girma. Wannan awar kana Facebook, ta gabanta kana TikTok, mai bi mata kana WhatsApp, mai bi mata kana Instagram, mai bi mata kana YouTube, mai bi mata kana kaza da kaza. Duka rayuwar sai ta ƙare a nan. Waɗannan sun sance ma ladan Ramadan ɗin baka ankara ba. Eh, akwai ababe muhimmai a cikin waɗannan tashoshin, a cikin waɗannan ƙanawat ɗin, to amma ba su ɗan lokacinka. Ƙila akwai wani saƙo muhimmi a WhatsApp, zare fitar mai da amsa a karihi. Ƙila akwai saƙo ƙwaƙwara a TikTok, isar ko ka karɓa. Ƙila akwai kaza, ɗan lokaci ne ka rufe ka doshi Alƙur'ani mai girma, ma'ana ka duƙuha. Amma mu sani, malamai sun tabbatar da ko da Ƙur'ani za a ka karanta a waya, ladan shi bata kai ka ɗau Alƙur'ani mushaf ka karanta ba. Saboda Uthman ibn Affan ya ce ƙira'a a cikin mushaf ibada ce mai saman kanta. Da haka ka riƙe waya ba mushaf ne kake riƙe. Da haka waya akwai Alƙur'ani tana aljihunka, za ka shiga kewaye. Ba wanda zai ce ka shiga da Alƙur'ani, a ka shiga dai da waya. In ka hito ne ka buɗa, za ka iya buɗe wani ɓangare na Alƙur'ani a ciki. A nan in kai karatu, ka yi karatu ne cikin waya, ba cikin mushaf ba. In kana son ka kira cikin mushaf, to ka ɗauki Ƙur'anin ka karanta nan, sai ka samu lada bisa lada kan Alƙur'ani. Amma za ka ga wasu saboda dai ga waya, duk abin da za a yi a cikin wayar, ana riƙe da wayar za a ji ƙaran shi kenan, sai a rufe Ƙur'anin a ce wani abin wanda alal aƙal a ce mubah ne, in ma ba a kuskure ba akwai zunubi. Amma yayin da wayar ke rufe, Ƙur'anin ke a hannu, to da wahala wani mai shagaltarwa, wani sanen mai sane na hana ka da ladar Ramadan ba zai iya yin tasiri ba. Don haka ya ‘yan uwa, abi na farko, manzon Allah sallama a kowane dare Jibrilu alaihi salam yana zo masa, suna mudarasa ta Alƙur'ani mai girma. Lalle kai ma ka ba Alƙur'ani lokacinka a wannan wata mai tsada. Da ƙarfin Allah za ka ga alkhairi, za ka ga fatahi da buɗi, za ka ga albarku na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wuri ko gida inda ake karanta Alƙur'ani zai yi albarka, kai ma mai karanta shi za ka yi albarka. Da haka kada kai sake duk wani mai jan hankali ya ja hankalinka wajen ganin wannan alkhairin bai ruske ka ba. Abu na gaba, kyautar da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya kamanta manzon Allah da ita, na cewa a cikin Ramadan kyautar Annabi sallallahu ta fi ta iska, ma'ana duk abin da ya zo masa zai ba da, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alai. Don haka a wannan wata kyauta a cikinsa, kyauta a cikinsa ta ɗara lada kyan kyauta kafin